الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah godiya wanda ya ba mu damar haɗuwa a wannan wuri mai albarka, masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, a yau yini mai albarka, ranar Juma'a, 9 ga watan Almuharram, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ta dace da ranar nawa ne ga watan Julai? 4 ga watan Julai, 4 ga watan 7, shekara ta 2025 miladiya. Wannan majalisi mun saba karatu ne, to amma kuma wani abu ya taso na waɗansu tambayoyi masu muhimmanci da aka yi, wanda na ga zan keɓe rana guda domin mu amsa su in Allah ya so. Waɗannan tambayoyi guda biyu suna da muhimmanci mu warware ishkalin da ke cikinsu, saboda yawan yadda waɗannan al'amura guda biyu suke yawo, musamman a kafofin social media, duk lokacin da wani abu na munasaba irin wannan ta taso. Waɗannan matsaloli guda biyu, ta farko ita ce akan maganar azumi da ake yi a wannan wata, a waɗannan kwanaki na yau da gobe, 9 da kuma 10 ga wata. Kamar yadda muka gabatar a huɗuba yau, ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na zance da na aiki yin azumi a ranar Ashura, shine ranar 10 ga watan Almuharram na kowace shekara. To sannan kuma sai aka samu hadisi da ya inganta daga gare shi a cikin sunan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tasumu yawmas sabt illa fi maftaradallahu alaikum. Kada ku yi azumi ranar Asabat sai dai idan azumin abin da Allah ya farlanta muku ne. To wannan yasa mutane suke samun ishkali akan idan ranar 10 ga watan Almuharram ta fada a ranar Asabat irin gobe, ko kuma ta fada a irin yau ranar Juma'a, wanda shi ma an samu hadisai da suka nuna hani akan yin azumi a waɗannan ranaku, keɓance su da azumi na musamman, ya hukuncin yake? Ko duk lokacin da ya zama ya dace da ranar Arfa, ranar Asabar ce ko Juma'a, ko ya dace da wani daga cikin azumummuka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa sunna ne banda na farilla, shin ana iya yin su a ranar Asabar, ko kuma wancan hadisin ya soke aiki da sunnar yin azumi a wannan ranar? To wannan ishkalinsa mai sauƙi ne. Malamai ne suke da fahimta fuska biyu. Waɗansu malamai suna da fahimtar cewa wannan hadisin amun ne makhsus, hadisin umarni da yin azumi a ranar Arfa hadisi ne am.
Amma kuma an khassase shi da cewa banda idan ya fada a ranar da aka hana azumi, kamar ranar Juma'a ko kuma ranar Asabat. A irin waɗannan ranaku idan ya fada azumin Ashura, azumin ranar Arfa, ko kuma wani azumi na musamman daga cikin azuzuka da ake yi in dai na nafila ne, to ba za a yi ba saboda wancan hadisin. Kuma wancan hadisin ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin masu wannan ra'ayin hadda bajimin malamin hadisin nan a Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani Abu Abdurrahman rahimahullah, wanda kuma shine mazhaban wasu daga cikin malamai na zahiriya, cewa ba a yin azumi na nafila in dai ba na farilla ba idan ya fada a ranar Asabat. An fahimci wannan? Fuska ta biyu ita ce fahimtar mafi yawan malamai. Su ne waɗanda suke gani cewa wancan hadisi da wannan hadisi dukkansu kowanne yana zaman kansa, ɗaya baya cin karo da ɗaya don an haɗa su a wuri guda. Wal jam'u aula min at-tarjih. Ba za ka ce saboda ranar Asabat tun daga wancan hadisin sai a jingine maganar azumin ba. Su suna gani cewa wancan hadisi da ya ce a yi azumi na Ashura yana nan a koda a wace rana ya fada. Hadisin da ya hana yin azumi a ranar Asabat yana nufi ka yi azumi ranar Asabat domin yau Asabat ne, ba wai ka yi azumi a ranar Asabat domin yau Ashura ba, ko kuma domin yau ranar Arfa ba. Idan ranar Arfa sai ta fada a ranar ko menene, za ka yi azumi ne saboda fadlu yaumi Arafa, ba saboda fadlu zalikal yawm ba. Sabtan kana am ghairahu. Kuna fahimta? Haka kuma idan ya kama ranar Ashura, ba ruwanka da la'akari da Asabat, Lahadi, Litinin, Talata ne, a'a, damuwarka ita ce yau nawa ga watan Al-Muharram, 10, shikenan sai a azumi ba tare da la'akari da wata rana ya fada ba. Sai zama wancan hadisi na hana azumi a ranar Asabat yana na yana aikinsa a Asabat ɗin da ba na ranar Ashura ba, a Asabat ɗin da ba na ranar Arfa ba. Idan Asabat ta fada a ranar Arfa ko ranar Ashura, to sai a yi azumin saboda yau Ashura ne, ba saboda yau Asabar ba. Duk sauran Asabar ɗin da babu wani dalili na musamman da ya sa a yi azumi a ranar, in ka fara to zai zama za ka yi don yau Asabat ne, to sai a ce bai halatta ka yi ba, ko kuma bai kamata ka yi ba, bisa ga bambancin malamai. Shin haramci ne ko kuma karhanci ne hanin? Annabi dai sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasumu, kar ku yi. Mafi yawan malamai suna gani makaruhi ne, ba wai haramun ba ne. Ina fata an fahimta. Kar ku yi makaruhi ne. Wannan shine ra'ayin al-Imam Tirmidhi, wato shi da kansa da ya rawaito hadisin sai yake cewa karahatu zalika, abin da yasa aka hana wannan, aka karhanta shi, shine saboda kada mutane su keɓe ranar Asabat na musamman su yi azumi a ranar, domin Yahudawa ne suke girmama ranar Asabar domin ranar bikinsu ce. Kar musulmi su yi koyi da Yahudawa, don Asabar ta zo sai su yi azumi. Kar su ce su bari su saba musu, su ɗauki Juma'a, don Juma'a ta zo sai su yi azumi, saboda bid'a ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai keɓe ranar Juma'a a yi mata azumi ba. Ranar da Annabi ya keɓe ta musamman daga cikin waɗannan yininnuka guda bakwai da yake musu azumi shine Litinin da Alhamis. Me yasa za mu yi azumi ranar Litinin da Alhamis? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Me yasa ba za mu yi ba a ranar Juma'a? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Shikenan. Amma idan ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi wani azumin, Sai ranar sai ta fada a ranar Juma'a, to wannan za a yi saboda dalilin wancan umarnin, ba saboda dalilin Juma'a ba ko saboda Asabar ba. Ina fata ana fahimta. Wannan abin da na faɗa shine ra'ayin mafi yawan malamai, shine Ibnu Qudama al-Maqdisi ya faɗa a cikin Al-Mughni, shine kamar yadda nace al-Imam Tirmidhi ya faɗa bayan ya rawaito wannan hadisin, shine abin da al-Imam Shaukani ya faɗa a cikin Nailul Awtar, shine abin da Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya faɗa a cikin fatawa cewa idan kaga an ce kar ka yi azumi, to dalili ɗayan waɗannan ne ke iya sa ba, ko dai ya zama azumin na farilla ne, kaga wannan kan babu wata rana da za a ce ba za a azumin farilla ba, idan azumin Ramadan ya zo koyaushe za a iya yi, ko kuma ya zama azumin farilla ne kamar na kafara ko wani abu wanda ya biyo kai. Abu na biyu shine ka ware ranar sai ka ce bari ka yi wani abu kaza don a ranar, wannan ma bai halatta ba. Kamar kana da azumin wani abu na kafara kamar na azumin annazir, azumin bakance, sai ka ce bari ka keɓe ranar Asabar don ka yi, wannan ma bai halatta ba. Amma dama an ce ka yi sai ya faɗa a ranar Asabar, wannan ba kai ka nemo Asabar ɗin ba, Asabar ɗin ce ta same ka. Ina fata an fahimta. To wannan za ka yi azumin ka. Amma in kai ne ka ce bari in jira sai Asabar in yi, to da shi irin wannan ne aka hana su, ba irin wanda Asabar ta same shi yana da niyyar yin azumin Arfa ko Ashura ko sauransu ba. Jama'a ana fahimta? Don haka yin azumi na Ashura sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sunna mai ƙarfi. Shi yasa aka samu cewa wato Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, kamar da yake cikin Sahih Bukhari, bayan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Madina da hijira, sai ya samu Yahudawa suna azumtar ranar, sai ce musu ma hadha, me yasa kuke wannan? Suka ce saboda rana ce mai daraja, domin a ranar ne Allah ya tserar da Annabi Musa ya halaka abokin adawarsa Fir'auna. Sai ce to ai nahnu ahaqqu bi Musa minkum, ai mu mun fi ku cancanta da kusanci da Annabi Musa. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara azumin kuma yayi umarni ya ce ayi. Sannan Abdullahi ibn Abbas din yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma na cikin Sahih Bukhari, babu wata rana da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bibiyar kwanan wata domin ya jira ranar ta zo ya yi mata azumi kamar ranar Ashura, in dai ba Ramadana ba ne. Sannan ya tabbata a cikin hadisi na cikin Sahih Muslim, Abu Qatadah al-Ansari ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene falalar azumi ranar Ashura, sai ce saboda Allah zai yafe maka zunuban shekarar bara. Kako kowa yana so a kafarta masa zunuban shekarar da ta wuce. To wannan kaɗan ne daga cikin falalar azumin Ashura. Don haka wanda ya samu dama sai ya azumin yau Tasu'a, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas, idan Allah ya sa na yi rai zuwa shekara mai zuwa zan yi hadda ranar 9 ga wata. To kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kai baɗin ba. To kaga mu kuma tunda ya faɗa sai mu cafa daga wurin. Don haka shi yasa azumin ranar Tasu'a sunna ne, azumin ranar Ashura ma sunna ne. Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce idan mutum zai iya sai ya jera kwana uku, yayi kafin Ashura da bayan Ashura, sai ranar 9 da ranar 11, sai ya sa ranar 10 a tsakiya, saboda ya saba ma Yahudawan gaba ɗaya. An fahimta? Kuma saboda ta yiwu a samu bambancin ganin wata, sai wani ya ce yau ne 9, yau ne 10, ko ma me aka yi, in dai kai kwana 10 kan aika dai samu na 10 a ciki, in dai kai kwana 3 a ciki. An fahimta? To wannan dai a taƙaice shine bayani akan wannan. Dan abin da zan ƙara akai shine mutane sun kasu kashi uku akan ranar Ashura. Akwai waɗanda ake ce musu arrafida, su ne 'yan Shi'a. Akwai wanda ake ce musu annawasib ko annasiba. Akwai kuma Ahlus sunnati wal jama'a. Arrafida su suna ƙin wannan ranar. Su ba batun azumi ake ba, rana ce ta baƙin ciki, rana ce ta nuna alhini da damuwa da kuma nuna takaba akan rashin jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Allah ya ƙara yarda gare su gaba ɗaya. Tunda a ranar aka kashe shi sai suka ce yawmu ma'atam, ranar nuna baƙin ciki ne. Don haka sai su fito ana kuka, ana sowa, ana yanka jiki, ana ƙona jiki, Ana nuna abubuwa na bakin ciki saboda wai su ma su sha wahala irin yadda shi ya sha wahala a ranar da aka kashe shi. To in haka ne sai ka ce musu faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum, duk sai su kashe kawunan saboda shi kashe shi aka yi. Wannan bid'a ce ta fuskar zaƙewa, wato ta inda ba a sa ka ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kakan Al-Hussein azumi yayi, don haka nasa zaka bi ko kuma na wani wanda ya ce maka saboda an kashe wani a ranar. In ka ce a ranar aka kashe Hussein, to ai kuma a ranar aka kashe Fir'auna ma. To ai kaga ya kamata da kashe Fir'auna da kashe Al-Hussein, Al-Hussein dai shahada yayi, shi a wurin sa riba ne mutuwar, Fir'auna kuma nasara ce a wurin musulmi. Don haka me ya kamata ka yi? Kaga ba batun maganar ai bakin ciki ba ne. Sannan su kuma annasiba su ne waɗanda su sai suka ce bari mu saba ma waɗannan, su wai ‘yan adawa da shi'a ne. Su kuma sai suka ce suna gaba da Ahlul Baiti, tunda an kashe shi a ranar, to su kuma bari su yi murna a ranar. Sai suka mai da ranar ranar wata sallah ta musamman, ita ce ranar sallah ta uku. Wannan wata al'ada ce wadda da tana da ɗan wato burbushinta a ƙasar Hausa. Shine idan ranar wannan sallar ta zo ana ce mata ranar sallar cika ciki. To wannan nawasib ne suka kawo wannan ranar saboda wai su saba waɗancan suna bikin bakin ciki, mu kuma bari mu bikin farin ciki, sai mu saba musu. Shi yasa Sheikhul Islam ya ce wannan shine muqabalatu sharri bi shar. Kana neman ka kashe sharri sai ka kawo wani sharrin ka ce su yi faɗa. Ai baka kawo alheri ba, ko da sharri ya kashe sharri, an maye gurbinsa da alheri. A'a, saboda duka biyu kace su yi faɗa da juna. Saboda haka wannan ma bid'a ce, wa kullu bid'atin dalala. An fahimta ko? Abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a yi azumi, amma ba a ƙara da wani abu ko na biki ko kuma wani abu da ya kama da wannan ba.